Talakan Mutum, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Zaburowa ta yi cikin tsiwa ta ce, "Ni a wurina duk talaka faƙiri ne. Aikin banza, ni duk kun ishe ni sai ku ta fatan auren faƙirin. Amma ban da ni. Mu haɗu gobe, don wannan maganar naku raina ɓaci yake." Tafiya ta yi ta bar su nan. Da kallo suka raka ta. "Bilkisu, kina fama da wannan hargitsatsen ƙawar taki. Ni kin ga tafiyata, amma fa ki dinga mata wa'azi ta rage dogon buri." Kwafa Bilkisun ta yi, "Ƙyale ni da ita, halinta sai ni. Sai mun haɗu gobe insha Allah." A nan suka rabu da juna, Bilkisun ta bi hanyar da Nadiya ta bi. Ajiyar zuciya na sauke bayan tafiyarsu ina kisiba hiran yaran a zuciyata. Har ban san lokacin da Abbas ya ja mota yana ƙorafin shanya mu da Sadiq ya yi ba. "Ban gane abin da kake nufi ba. Saboda me za mu ƙara kwana bayan ka san aikin da ke gabanmu?" Abbas ya faɗa yana mamakin dalilin da ya sa Suleiman ya ce su ƙara kwana, bayan shi duk ya matsu ya ji sun wuce. Zaune nake bakin gado, duk abin duniya ya dame ni. Tun jiya da muka dawo ba abin da ya tsaya min a rai kamar muryar wannan yarinyar Nadiya. Yanzu haka ba abin da nake son gani kamar ita. Haka kawai na tsinci zuciyata da kasa manta ta. Duk tsawon dare haka na ɓata shi da tunaninta. Ga shi dai na ji yadda take da buri wanda ya sa na ɗauki ɗamara na kuma yi ra'ayi. Yarinyar nake so. Balle na ce son ta nake. Duk wannan tunanin shi ya ƙara susuta ni a safiyar yau har na nemi mu ɗaga tafiya. Ina magana ka yi min shiru. Maganar Abbas ya dawo da ni tunanin da na tafi. Kallon shi da idanuwana da suka canza kala saboda rashin wadataccen baccin da ban samu ba. "Akwai abin da zan yi ne. Gobe sai mu tafi." Na faɗa cikin sanyin murya. Still da wannan kallon mamakin Abbas yake min ya ce, "Shikenan, amma daga yanzu kar ka ƙara min wani ƙorafin ni na ɓata maka lokaci." Ba tare da wani jinkiri ba, ina daidaitar lokacin da na ga an tashe su daga makaranta. Na koma bakin gate ɗin na tsaya da mota. Ba tare da na bari Abbas ya san inda na je ba. Kamar jiya, haka yau suka fito. Tun daga nesa nake ƙare mata kallo. Ina tunanin abin da ya sa na kwana tunaninta. Amma na gagara lalubowa, don ba wata cikakkiyar babbar budurwa ba ce. Sai dai manyan gaɓɓai da Allah ya mata. Da alama yarinyar ba ƙaramar rigimamma ba ce. Don yau ƙaramin bakinta a tunzure yake sai mita take ma Bilkisun. Ita kuma tana murmushi. Yau sai da suka kawo kusa da motata sannan suka tsaya cikin masifa. Na ji Nadiya na faɗin, "Na dai faɗa miki, ki sanar da shi ni ba tsaran shi ba ne. Ya je ya nemi faƙiriya irin shi, faƙiri. Ya aura ba ni ba." Kallonta kawai Bilkisu take. "Allah ya shirye ki Nadiya, ki gane wannan hanyar bata dace da ke ba." Cikin tsiwa ta ce, "Amin, idan da gaske kike." Cikin kwana biyun da na ƙara, haka na zama kamar wani sauna. Bana iya bacci idan na kwanta fuska take min gizo, tare da murmushinta mai tsayawa a rai. Tun Abbas yana ƙorafin tsayar da mu da na yi, kallon shi kawai nake, yana kwance baya shirin tafiya. Dan gani yayi idan ya biye mashi, sai sun ƙara kwana garin nan bayan ƙarin kwana biyun da suka yi. "Ya kamata ka hanzarta ka shirya, lokaci na ƙurewa," Abbas ya faɗa yana kulle jakar shi. Lumshe idon shi yayi yana sake wani murmushi. Tuna yanda ƙaramin bakinta yake juyawa lokacin da take tsiwa. Sakin baki Abbas yayi cikin al'ajabi yana kallon yanda nake murmushi cikin haushi ni kaɗai. Ganin abun ba na ƙarewa ba ne yasa ya ɗana mai duka. Zabura nayi ina ɓata rai. "Wannan wane irin wulaƙanci ne? Ka san abin da nake yi da ka katse mun?" Suleiman ya faɗa cikin haɗa fuska. Dariya Abbas ya kwashe da shi yana nuna ni.
Wani yaro ya faɗa cakwakiya. Ya ƙara fashewa da dariya. Ɓata fuska na yi tare da yin tsaki. Kai wallahi kana da matsala. Meye abin dariya? Ko na yi kama da mahaukaci ne? To, ai yanzu ka fi mahaukaci hauka. Tunda na ga lokaci ɗaya ka canza ra'ayi. Na san ba banza ba. Yanzu ka zo kana ta sakin murmushi kai kaɗai? Wace mai sa'a ce don Allah da ta yi mana ram da zuciyarka? Abbas ya faɗa yana zama kusa da ni. Baka da aikin yi. Ko waye ya faɗa maka? Kowa irin ka ne? Ƙarfe nawa jirginmu zai tashi? Agogon hannun shi ya kalla, ƙarfe 2 za mu tashi. Ganin yanzu ƙarfe 1 saura ya sa na hanzarta a gurguje na yi wanka na shirya. Duk abin da nake da kallo Abbas yake bi na. Ganin ina shirin fita daga ɗakin ya sa ya ce, "Wai malam, ina zuwa kake ta faman sauri? Ka san kuma lokacin tafiyar mu ya kusa?" Juyowa na yi riƙe da handle ɗin ƙofa na tambaye ka. Gadi na aka baka? Ko ce maka na yi ban san hanya ba ne? Ba ko ɗaya malam. Allah ya kiyaye hanya. Abbas ya faɗa yana kisima wani abu a zuciyar shi. Idan lokacin tafiya ya yi ban dawo ba, kana iya tafiya. Idan na gama abin da nake zan biyo ka. Na faɗa ina ƙoƙarin fita. Da ido ya raka bayan shi, ba tare da ya ce mishi ko uffam ba. Tun yana zaune cikin mota har ya kai ya fito yana leƙen hanyar da kullum suke fitowa. Amma wayan ba alamun yau suna cikin makarantar. Alamun damuwa duk ya bayyana a fuskata. Rashin ganinta yau ba ƙaramin abu ba ne a gare ni. Jikina ba ƙaramin sanyi yayi ba. Ina shirin komawa mota na ji an dafa ƙafata ɗaya. Da sauri na waigo, don ban yi tsammanin akwai wanda ya san ni ba a wurin. Haɗa ido muka yi da Abbas. "Man, me kake yi a nan?" Ya tambaye ni. Ba tare da na bashi amsa ba, na shiga mota na na zauna tare da kifa kaina jikin sitiyari. Zuciyata na dokawa da ƙarfi. Tabbas, na san akwai matsala matuƙar aka ci gaba da tafiya haka. Na tabbatar akwai abin da kake ɓoye min Suleiman. Ina kula da kai kwana biyun nan, baka da sukuni. Kullum sai ka fito. Akwai matsalan da ya kamata na sani ne? Abbas ya faɗa bayan ya shigo motar. Yau bata zo ba Nadiyar. Ko lafiya take? Shine abin da na ambata bayan na ɗago kaina. Baki Abbas ya buɗe cikin al'ajabi. Daman gurin wata kake zuwa? Wace mai sa'ar ce haka? Ganin ɓoye-ɓoye na ba za su min amfani ba yasa na kwashe duk abin da nake ji game da yarinyar da na ji an kira sunanta da Nadiya. Na ƙara da faɗin, ban san yadda zan yi ba idan na tafi. Don yanzu haka da ban ganta ba, jin zuciyata nake tana zafi. Ajiyar zuciya Abbas ya sauke bayan gama sauraron bayanina. Tabbas na tausaya maka. Amma fa ka faɗa matsananciyar soyayya da yarinyar da bata dace da kai ba. Abin lura yanzu a nan, ka san dai gidansu ba za su baka aurenta ba tunda yarinya ce. Duk wannan mai sauƙi ne. Zan jira ta har ta girma. Sannan batun dacewa bata taso ba, don ni na fi tunda na ɗaura idona a kanta. Na faɗa ina tarar numfashin Abbas. Ƙura min ido yayi. Ka manta kalan burinta sun karo da matsalarka? Ban manta ba. Tabbas zan sa ta da kanta. Don ina mata kallon duk yarinta ne yasa ta faɗin haka. Na faɗa cikin tabbatarwa. Ɗaga kafaɗa Abbas yayi. To shikenan mu je. Tunda ka ga za ka iya. Amma ka sani, ba ƙaramin shiri za ka yi ba a kanta. Tare da kai, duk za a shirya komai. Da baka kawo ni nan ba, da tuni ban haɗu da ita ba. Sai da muka ɗauki hanya Abbas ya fara dariya. Ka san abin da yake sa ni dariya? Da girmanka wata ficiciyar yarinya ta sa ka bin titi? Gaskiya na jinjina mata. Abin da manyan mata suka kasa shiga zuciyarka, sai gashi yarinya ta yi wuf da kai lokaci ɗaya.
Kai, gaskiya so ya yi. Ni ma bari na bincika ko zan samu wacce za ta yi wuf da ni kafin mu bar garin nan. Ya faɗa yana ƙara bushewa da dariya. Cikin kufula na ce, ba na son iskanci. Duk wa ya ja ba kai ba. Kuma wallahi ka sani ba mu barin garin nan sai lokacin da na shirya. Ai kai yanzu baka da wani shiri da ya wuce na baby love ɗinka. Ni dai ka sani an jima kaɗan zan ƙara gaba. Ire-iren wannan wasan muka yi ta yi har muka isa hotel ɗin da muka sauka. Da ƙyar Abbas ya bani shawarar mu tafi gidan saboda ayyukan da ke jiranmu. Idan suka yi sauƙi sai mu dawo don tunkarar matsalar lokaci ɗaya. Na yarda da maganar shi, da sharaɗin dole sai mun ƙara kwana ko Allah zai sa gobe ta zo makaranta. Wannan daren ban samu sukunin yin lafiyayyen bacci ba saboda tunaninta har gari ya waye. Ni karan kaina mamaki nake yanda ƙaramar yarinya duk ta susuta ni. Tabbas son ta bai shige ni da wasa ba. Idan na tuna yanda manyan 'yan mata suke bibiyata da soyayyarsu, ina banzatarwa. Daga fararen fata har nan gida Najeriya, amma lokaci ɗaya na kuma canza ra'ayi. Ba mu bar garin nan ba sai da lokacin tashin su yayi daga makaranta na ganta, sannan hankalina ya kwanta. Isowar mu na samu aiki mai yawa da ke jira na. Rashin lokacin hutu shi ya ɗaukar min hankali daga zancen komawa garin su Nadiya. Amma ba mantawa na yi da ita ba, don ta riga da ta zama jinin jikina. Sati na 2 da dawowa, tafiya Paris ya same ni. Ba don na so ba, na shirya na tafi da ƙudurin ina dawowa zan je ganinta. Ƙaddara aka ce ta riga fata. Ina dawowa na samu maganar haɗa ni aure da Fa'iza. Hankalina ya tashi, don Umma ta hana ni bijire musu, saboda kar na rasa ki na bankaɗo sirrinta har na fasa aurenta. A lokacin hankalina ya kwanta da aka fasa aurenmu. Wannan ya bani ƙwarin gwiwar tafiya wurin Nadiya don na fuskance ta. Ban san cewa sabon tashin hankali zan tarar ba sai da na isa makarantar su Nadiya. Ina dako da farin cikin ganinta. Sai kawai na ganta tare da wani matashin saurayi a ƙofar gate. Yanda na ga suna hira da annashuwa ya tabbatar min da masoya ne. A gabana suka wuce tare. Ƙaramar hauka na kusa yi a ɗaki ni kaɗai. Wannan ya sa na kama hanya na koma gida ba tare da na fuskance ta ba. Abbas shi ya zama mai ƙarfafa min gwiwa tare da cewa duk soyayya akwai tarin ƙalubale. Don haka na tashi tsaye na fuskanci ko wane ne a gabana. Da wannan kalamin na ɗaukar ma zuciyata zan same ki. Karo na farko da na koma garin Minna don fuskantar duk wani abu da zai min shamaki da ke. Kamar yadda na saba, yau ma na je bakin gate da niyyar haɗuwa da ke. Amma sai na yi rashin sa'a ban gan ki ba. Sai ƙawarki Bilkisu. Ganin kar na yi sake na dafe, ya sa na tare ta da maganar ta min kwatancen gidan ko? Maganar farko da Bilkisu ta min shine, idan zan faɗa maka gaskiya ka ji shine, Nadiya tana da wanda take so tun suna yara kuma ɗan uwanta ne. Duk wanda kaga ta tsaya da shi bayan Yusuf, to ba son shi take ba. Yanzu haka tana gama makaranta auren su za a yi. Ka yi haƙuri bawan Allah, shine abin da Bilkisu ta faɗa min. Haƙiƙa ban taɓa soyayya ba, amma na tabbatar ba zan ƙara haɗuwa da yarinyar da nake so kamar Nadiya ba. Na faɗi a zuciyana. Zuciyana ya karye. Na so na daure, amma ban san lokacin da raunina ya fito fili ba, har sai da Abbas ya zaunar da ni ya min nasiha. Abu ɗaya da ya sa na haƙura da Nadiya a lokacin shine sanin da na yi nema cikin nema cikin nema haramun ne, amma tana nan daram a zuciyana. Kwatsam Nana ta shigo rayuwata. Tun ina share ta har ta samu galaba a kaina na fara kula ta. Ba don ina son ta ba, amma saboda halayyarta da tarbiyya ya sa na yi tunanin aurenta.
Saboda guje ma surutan mutane. Daga nan ya shiga bata labarin zamansu da Nana da rayuwar da suka yi, har kawowa rabuwarsu. Ba shakka, idan na ce miki abin da ya faru bai taɓa ni ba, na yi ƙarya. Don akwai ciwo wanda ka yarda da shi ya ci amanarka. Wannan dalilin ne lokacin da na yanke shawarar komawa garinku, idan na same ki to zan fara jarabta ki. Kin ko san Bilkisu masoyiyarki ce ta gaskiya? Ƙwarai, don na tabbatar tana min so kwatankwacin yadda nake son ta. Na ba shi amsa daga kwancen da nake. Tabbas, kin yi gaskiya. Don Bilkisu ƙawa ce ta gari. Duk wannan shirin da kika ga na yi, tana sane. Ba yanda bata yi ba akan na tausaya miki, na canza shiri. Don ta san ƙawarta ba za ta jure ba. Amma na nuna mata wannan hanyar shine kawai zan iya bi. Ɗago ido na yi cikin mamaki. Daman kana nufin duk abin da ka aikata da sanin Bili, sannan tana ta kushe ka gare ni? Wannan duk tsarina ne. Don ta sanar da ni, duk lokacin da aka takura ki akan abu a lokacin kike ƙin shi. Da yake ta san hankalinki shine ta fito miki da hanyar kushe ni, da wannan muka samu hankalinki ya fara karkata kaina. Taɓa baki na yi. Cabɗijan. Wai ta yaya kuka haɗu har kuka shirya wannan shirin da Bili? Na tambaye shi ina tsare shi da ido. Kamar yadda na faɗa miki, makarantar ku kawai na sani. Wannan karon can na nufa da addu'ar samun ku. Kar a ce kun gama makarantar. Addu'a na ya karɓu don ban daɗe da zuwa bakin gate ɗin makarantar ku ba kuka fito. Amma ba ku tsaya ba. Tafiya kuka yi da ƙafa wanda da alama ba ku da nisa da makarantar. Da wannan daman na samu na bi bayan ku har gidan su Bilkisu. Don shi ne farin isa kafin ku rabu. Ki zarce naku gidan, duk ina biye da ku a baya. Amma a ƙafa, don na baro motata a can. Kai ne kake sallama da ni? Shi ne tambayar da Bilkisu ta min bayan ta gaishe ni. Murmushi na yi, don da alama ba ta gane ni ba. Eh, ni ne, Malama Bilkisu. Kina lafiya? Cikin alamun mamaki ta ce, lafiya ƙalau. Malama Bilkisu, halan kin manta ni ne? Na ƙara tambayar ta. Ƙure ni da kallo ta yi, da alamun tana nazari ne. Can ta saki murmushi, na tuna ka bawan Allah. Ba kai ne wanda ya ce yana son Nadiya ba? Amma fa ina ganin kamar an yi shekara da zuwanka ko fi da haka. Ƙwarai Malama Bilkisu, baki manta ba. Wannan karon na ƙara dawowa da ƙarfina don zan tsaya har sai na ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Na faɗa cikin tabbatarwa. Ai ko, ka ce ka shirya ma gagarumin yaƙi. Don abin da zai ture ma buzu naɗi yana da wuya. Ta faɗa tana murmushi saman fuskarta. Kin san an ce, inda ba ƙasa nan ake gardaman kokuwa. Idan har za ki taimaka min, ina ganin ba zan sha wahalar mallakar zuciyar sarauniyar mata ba. Don ban fara son ta da wasa ba. To ki tabbatar ban ga abin da zai razana ni ba wurin mallakar burin zuciyata ba. To shi kenan, idan har kana ganin ka shirya fuskantar komai, sai dai ne maka fatan dacewa. Amma ka sani, akwai Yusuf gabanka. Duk da faɗin sunan Yusuf ya faɗar min da gaba. Amma na ce, ba a yaƙi idan babu abokin gaba. Don haka sai mu fafata. Allah ya ba mai rabo sa'a. Amin ya Allah. Sai dai ni ina mata addu'ar Allah ya zaɓar mata da wanda ya fi alheri a tsakaninku. Yanzu da me zan taimaka maka? Ta tambaye ni. Duk da na san burin Nadiya, don na ji hiranku. Amma kina iya bani taƙaitaccen tarihin ƙawarki? Na tambaye ta. Ba ta ɓoye min ba. Komai ta sanar da ni da burinki na son auren mai kuɗi don ki huta, da rashin son saurayi talaka. Jinjina mata kai na yi. Ni kuma a talaka zan tafin mata. Zaro ido ta yi. Me yasa za ka yi haka? Nadiya ba za ta taɓa kula ka ba.
Bilkisu ta faɗa. Murmushi na yi, idan ita bata fuskanci inda duniya ya sa gaba ba. Ke ina tsammanin kina da hankali don na ji kina mata nasiha. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.